شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Ina yi mana maraba da sake saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka, a wannan lokaci mai tarin albarka, a cikin wannan wata mai tarin albarka. A darasinmu na yau za mu yi magana kan sahur da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da cin sahur. Abin da ake ce masa sahur, abincin da mai azumi zai ci a ƙarshen dare kafin ya ɗauki azumin washe gari. Abin da za ka ci ko abin da za ka sha a ƙarshen dare a matsayin tanadi ko shirin ɗaukan azumin gobe, wanda daga kansa ba za ka ƙara cin komi ba, ba kuma za ka ƙara shan komi ba, ka fara azumi kenan. Wannan abin da ka cin ko abin da ka sha ɗin shi ake kira sahur. A bisa ƙa'ida, da zarar rana ta faɗi, lokacin sahur ya shiga har kuma zuwa dab da hudowan alfijir. Amma abin da aka fi so a shari'a, kada mutum ya ci abincin sahur sai bayan dare ya raba, sai an shiga rabin dare na ƙarshe. Daga zaran an shiga rabin dare na ƙarshe, an shiga lokacin sahur har zuwa dab da hudowan alfijir. Hukuncin cin sahur yana daga ladubban azumi kuma yana daga sunnonin azumi ɗin. Kada mutum ya ce ba zai yi sahur ba, kamar yadda za mu zo mu ga hadisai da za su yi nuni akan muhimmancin sahur da kuma ɗimbin fadalan da yake tare da shi. Saboda haka cin sahur yana daga sunnonin azumin ne, yana daga ladubban azumin, yana daga cikan ladan azumin. Da za a samu azumin mutane biyu, wannan ya ci sahur kafin ya ɗauki azuminsa, wannan ko bai ci sahur ba ya ɗauki azuminsa, matsayin azumin sunan ba daidai ba ne ba a wajen Allah. Wannan da ya ci sahur, azuminsa ya fi kammala, ya fi samun lada, domin ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ya yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin sahur kafin ɗaukan azumi yana da fadala masu yawa. Fadalansa na farko, biyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ya faɗa a wurare daban-daban, a hadisai daban-daban, yana mai umarni mai azumi ya ci sahur kafin ya ɗauki azumi. Idan ka yi sahur, ka yi ɗa'a, ka yi biyayya ga manzon Allah, za ka samu lada. Daga cikin hadisan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man arada an yasuma falyatasahhar bi shay. Ya ce duk wanda yake so ya yi azumi, to ya yi sahur da wani abinci ko wani abin sha kafin ya ɗauki azumin. A wani hadisi manzon Allah ya ce, tasahharu walau bi jar'atin mimma, ku yi sahur Ko da ta hanyar kurɓar ruwa ne, ya zama dai ka ci wani abu ko ka sha wani abu wanda zai gwada maka cewa na yi tanadin ɗaukan azumin gobe. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ni'ima sahurul mu'min at-tamr, ya ce madalla da sahur ɗin mumini wato dabino. Don a gwada maka cewa abin da za ka ci a matsayin sahur bayi da mafi karanta, ko da dabino ƙwaya ɗaya ka ɗauka ka ci a matsayin sahur, to ka samu dacewa da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A saboda haka, kada ka ce in na ci abinci cikina yana kumbura. Kada ka ce ni bani da bukatan cin wani abu kafin ɗaukan azumi. Ai galibi mutumin da zai ci abinci kuma ya koma ya yi barci a kai, dole ya samu matsala, dole cikinsa ya kumbura. Shi yasa ake son ai sahur ɗin naka ya kasance a ƙarshen dare, yanda bayan ka ci abincin kawai za ka yi shirin fita sallan asuba ne a masallaci. Aƙalla dai ko da dabino ƙwaya ɗaya ka ci a matsayin sahur, ko kuma ko da kurɓin ruwa kurɓi ɗaya ka sha a matsayin sahur. Yana daga fadalan sahur, manzon Allah ya faɗa mana cewa Allah ya sa albarka a cikin cin sahur. A hadisin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna Allaha ja'ala barakata fi sahuri wal kaili. Manzon Allah ya ce lallai Allah ya sanya albarka a cikin cin sahur kafin ɗaukan azumi, kuma Allah ya sanya albarka a cikin kasuwanci irin na awon abinci. Yana daga kasuwanci mai albarka ya zamanto abinci kake sayarwa, abin da bayin Allah suke buƙata. Idan ka yi nasiha a ciki, idan ka kyautata a ciki, idan ka yi gaskiya a ciki, idan ka tsare amana da haƙƙin kasuwancin a ciki. A wani hadisi manzon Allah ya ce, as-sahuru akalatun baraka fala tad'uhu walau an yajra'a ahadukum jar'atan min ma'in fa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alal mutasahhirin. Manzon Allah ya ce, sahur abinci ne mai albarka, kada ku ƙi yin sahur yayin da kuke son ɗaukan azumi, ko da ta hanyar kurɓin ruwa ne ka kurɓa a matsayin kayi sahur. Sai manzon Allah ya ce, lallai Allah da mala'ikunsa suna addu'a, suna salati ga masu yin sahur kafin su ɗauki azumi. Yana daga fadalancin sahur, manzon Allah ya faɗa mana cewa cin sahur shine ke bambanta azumin musulmi da azumin Ahlul kitabi. Ahlul kitabi Yahudawa da Nasara, ko kuma Yahudawa da Kiristoci, su ma suna da azumi irin nasu. Abinda zai bambanta azuminka kai musulmi da azumi irin nasu shine ka ci sahur kafin ɗaukan azumi. Amma su sukan yi tazarce ne, sukan wuce da azumi ba tare da yin sahur ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faslu ma baina siyamina wa siyami ahlil kitabi akalatu sahar. Ya ce bambancin azuminmu mu musulmi da azumin mutanen littafi shine cin abincin sahur. Idan mutum ya ci abincin sahur yana tsammanin alfijir bai keto ba, sai ya tabbata masa alfijir ya keto, ya cika azuminsa, babu abin da yake kansa. Idan mutum ya san wani ladani wanda in ya kira sallah alfijir ya keto, to kana gama cin abincinka kana buƙatar ruwan sha, sai ga ladanin nan ya kira sallah cewa alfijir ya keto, ya halalta ka sha ruwa ka biya bukatanka saboda sauƙin musulunci. Ko da ke alfijir ya keto, wannan daman an baka domin a kiyaye lafiyanka. Abin da ke tabbatar da haka, hadisin da Imamu Ahmad ya rawaito shi, Baihaƙi ma ya rawaito, Hakim ma ya rawaito, Abu Dauda ma ya rawaito wannan hadisi da isnadi sahihi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, iza sami'a ahadukumun nida'a wal ina'u fi yadihi fala yada'uhu hatta yaqdi hajatahu min. Manzo Allah ya ce zan ɗayanku ya ji kiran sallah cewa ana as-salatu, ko kiran sallan da ke alamta masa, ke shelanta masa alfijir ya ƙeto, ga ƙwaryar ruwa kuma a hannunsa, yana bukatan ya sha ruwan, to kar ya ajiye ƙwaryan sai ya biya bukatarsa ya sha. Kun ga saɓanin tsanantawan da wasu malamai suka yi, wai ko da akwai loman tuwo a bakinka, da ka ji shelan alfijir ya ƙeto, fidda loman tuwon tofar, daga nan komi ya haramta gare ka. To manzon Allah dai yana gwada mana sauƙi irin na musulunci. Yanzu alfijir ya ƙeto, har an kira sallah an gaya maka ya ƙeto, ga ƙwaryar ruwa kana so ka sha, ya ce ka sha kafin ka ci gaba da azuminka. Yanguwa musulmi, mu sadu a darasinmu na gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
طيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان أشجانا.